أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu wannan rana da za mu ɗora a kan karatun Muktasar al-Akhdari, wato littafin Akhdari na Sheikh Abdulrahman al-Akhdari, wanda a yau ne insha Allahu za mu tashi a zama na shida a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV. Muna fatan Allah ya ƙara musu jajircewa yadda suke ta bada gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. A ƙarshen zamanmu na biyar muka tsaya akan ƙala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai girman ƙadari da ɗaukaka ya ce wallahu wa rasulahu a haƙƙu an yarduhu, wato in kanu muminina, wato ya ce Allah da manzansa su suka fi cancanta da kai musu biyayya, kai musu taslimi idan ka kasance mai imani, mumini kenan. A yau kuma za mu tashi insha Allahu. Wa ƙala alaihi salatu wassalam, manzan Allah mai tsira da ɗaukaka ya ce la ɗa'ata lil makhluqin, ya ce babu biyayya bisa ga abokin halitta ɗan uwanka, fi ma'asiyatul khaliqi, cikin sabawa mahalici. Wato ba za ka yi biyayya idan wani ɗan uwa ya zo maka ko wani abokinka ya zo maka da wani lamari wanda ya saba wa Allah, ko ya kwadaitar da kai za ka samu wani abu na duniya, to babu biyayya, kada kai masa biyayya. Idan kai masa biyayya to kun haɗu a cikin saɓon Allah kenan. Allah baya son wannan. Sannan aka ce mai karatun ya ce wala yahillu lahu, bai halatta ba a gare shi an ya fa'ala fi'ilan, shi wannan baligi bai halatta ba a gare shi an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki hatta ya alamu hukumun lahu fihi, ka ce hukumun lahi fihi, har sai abin da Allah ya umarce shi da yi. Shine Allah ya ce kaza za ka yi, kar ka ce kai sai kai gana ka daban. A'a, karkar komai sai abin da Allah ya ce yi kuma ya ce bari, sai ka bari. Wa yas'alul ulama'a, ya zama mai tambayar malamai. E, ita tambaya mabuɗin ilimi ce, kamar yadda Hausa suke cewa ban sani ba, wato ƙarin ilimi ce. To tambaya mabuɗin ilimi ce, saboda gudun saɓawa dokar Allah. Aka ce wa yas'alul ulama'a, ya kasance ya tambayi malamai, wa ya diya, idan ya yi tambayan sai ya koyi, wato bil mutabbi'ina, ya zama ga masu bibiya, ma'ana lisunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato masu bibiyar sunnonin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga masu bin dokar Allah kenan, ya tambayi malamai masu bin dokar Allah kuma masu bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce allazina su ne waɗannan malamai, aka ce allazina su ne waɗannan wa'inne yadulluna, masu shiryarwa, ala da'atillahi, a bisa bin Allah, bisa ga saƙon da Allah ya ba manzo Allah ya kawo mana. Kuma wa yuhazziruna, kuma suke hani, suke hana mutane minat tuba'i shaiɗan, kada a bi hanyar shaiɗan. To kun ga maganan mu ta zo akan karatun, gashi ma ya buɗe karatun. Ko wani ne ya zo maka da tayin, a zo mu je mi kaza, ka duba Allah bai ce a yi ba, To kar ka yi masa biyayya a cikin wannan, ka yi masa addu'a. In ma kana da dama, ka yi ƙoƙarin kautar da tunaninsa daga wannan. In Allah ya baka nasara, to ka kautar da tunaninsa, to kun haɗu a cikin lada, ka samu lada, shi ma ya samu lada ƙwarai da gaske. Wala yarda li nafsihi, kada mutum ya yarda da kansa, ma'ana ya yi ra'ayin kansa. Ga abin da Allah ya ce, ka ce a ni na zan yi. In kai wannan, to ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah. Allah baya son wannan, manzon Allah baya tare da mai wannan. Yawwa, ma radiyahul muflisuna shine abin da mafallasa, ma'ana waɗanda suka bijire wa Allah, su ne mafallasa kenan, wanda suka bijire wa Allah suke aikatawa. Ga abin da Allah ya ce, sai su ce mu ba shi za mu ba, ra'ayin kanmu za mu. To sai mai littafin ya kawo misalci da wa'annan, ya ce ba irin abin da muflisuna mafallasa suke yi ba, su wa Allah kishiya kenan. Idan Allah ya ce kaza za su kuma ku bar kaza, to abin da ya ce a yi ɗin ba shi za su yi ba, sai su ce mu wanda ka hana mu shi za mu, kuma wanda ka ce mu yi ba za mu yi shi ba, namu za mu yi daban. To ‘yan uwa, idan kuka duba a karatun, abin da yake nufi shine ana ta magana akan tunani. Idan Allah ya baka lafiya da nutsuwa, ya baka ruhi, to akwai abin da ya tsara maka wanda shi za ka yi don ka same shi lafiya. Wato ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙuna, ko in ce saƙo kala-kala, wa'inda su ya kamata mu bi mu sadu da shi lafiya kuma ya mana rahama. To idan ka ɗau ra'ayinka ka ce a'a, ni ga abin da Allah ya ce na yi, a'a ba shi zan ba, ga abin da kuma ni ya na zaɓa wa kaina, to fa ka sani cewa shi Allah yana marsadi, yana jiran kowa. Kuma in Allah ya dan aka je Allah, gwargwadon yadda ka je wa Allah haka zai ma sakayya. Domin Allah, kamar yadda muka faɗa a karatun baya, Allah ya ce inni haramtu zulman ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci akan kaina ma. Allah ba za ka je da aiki mummuna Allah ya saka maka da kyakkyawa ba, ma'ana ka saba wa Allah, ka ƙi bin dokar masoyinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana gani dama za a ba wa muminai masu imani wanda suka bi Allah certificates ɗinsu, kamar mu kenan insha Allahu mu tafi aljanna tare da masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba ma fatan ganin su ma ko kasancewa tare da su. Su a ba su certificate ɗinsu da hannun hagu, suna kuka suna ya laita ni, duk da mu muna tare da masoyinmu Annabi Muhammadu, duk kuma na tare da Annabi. To ƴan uwa, alaihi salatu wasalam, to ƴan uwa, wala baya taɓewa, zai samu Allah lafiya, tunda duk abin da yake karatun yake nuna, malamai suke tazzakarar da mu, shine ka bi Allah saliman ganiman. In ka bi Allah, waye aiko? Manzan Allah. To in ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin manzan Allah. In ka bi umarnin manzan Allah, ka bi umarnin Allah. Saboda haka ‘yan uwa, sai mu dage. Ga kuma abubuwa na ibadu kamar abin da ya shafi nafiloli da sauransu da ya kamata mu ringa yawan yi. Manzo Allah aikinsa kullum, in ka ji adadin lafilolin da yake wa Allah sai kai mamaki, shi da yake wankake tsarkakeke, to mu kuma nawa zami? Sannan kullum shi Allah yake wa salati da'iman, kuma ya umarce mu da yi mai salati. To ƴan uwa, karatun namu zai dakata a nan insha Allahu a yau. Shine zama na shida, wanda in Allah ya yarda za mu ɗora kuma a ji suwaye, ya sufofinsu yake, suwaye wa'innan masu bijirewa Allah ɗin, saboda mu ƙara kuɓuta daga shiga cikinsu ƙwarai da gaske. Da mun ma san duk nan ba ma ciki insha Allah ƙwarai da gaske, kuma mabiya saƙon manzo Allah ne wanda Allah ya aiko shi. Muna fata kamar yadda muka tsaya nan, Allah ka ba mu ikon ɗorawa da ruhikanmu da lafiyanmu. Kuma wannan gidan TV mai albarka, muna ƙara musu addu'a kamar yadda suke jajircewa, suke ta ƙoƙari akan lamarin addinin Musulunci da musulmi gaba ɗaya. Duk abin da ya shafi lamarin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan ba da gudunmawa fiye da ko'ina, fiye da dukkan mayin da kake tunani.
Da jikinsu, da jininsu, da dukiyarsu, da kayan aikinsu. To muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu arziki, ya ƙara tumbatsa arzikinsu. Sannan a shi wato manajan gidan, mai mu'assasin gidan kenan, wato Alhaji Abba, kamar yadda na saba faɗa, ko Malam Abba, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tumbatsa arzikinsa yadda yake ta ƙoƙari akan gabatar da irin wa'innan abubuwa da ake ƙaruwa a cikin addinin Musulunci. To Allah ka karɓi dukkan bukatunsa, Allah karɓi dukkan bukatunsa. Ubangiji ya ƙara dafa masa yadda yake kyautatawa kuma mutane suke jin daɗinsa tare da ma'aikatansa. To Ubangiji Allah ya ƙara haɓaka arzikinsa, Allah ya taƙai shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun tashi ma, Ubangiji ya sa mu shata da mu da shi mu tafi gaba ɗaya, mu je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a je majazubai su jazaba a can, masoya ga mu duk gaba ɗaya. To Ubangiji Allah ka kai mu shabbakin manzon Allah, Allah ka yarda mu ziyarci manzon Allah. To sai mu addu'a kamar yadda kowa ya sani, insha Allahu kun saurari wannan karatu daga bakina ni Sharif Saminu Ahalan, wato khalifa ga Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Muna fatan shewa Allah ya kara masa lafiya, yadda yake ta ɗoyiniya da mu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana kwanansa. Wato mahaifiyarsa Maulati Sayyidatuna Yaya, Allah ya jaddada mata rahama. Mahaifinsa Maulana Shehu Yahaya, Allah ya jaddada masa rahama. Shi kuma Shehu Allah ya ja mana kwanansa, Ubangiji ya ƙara masa sutura, ya ƙara masa kusanci da masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa ya zama wasu da saduwarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mai addu'a. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.